Insha Allahu shi kuma wannan wani ibɗalin sihir ne wadda mun ba da ɗaya hanyar dama, mun ce insha Allahu za mu ƙara dawowa da wannan hanyar. Shi ita wannan hanyar ta buɗe ƙofofi ce da buɗe tauraro. Waɗanda suke magana ba su sanya ake buɗe sauraro ba ko ake buɗe ƙofofin arziki. Ka ga mutum Allah ya tara masa ɗimbin dukiya ko a wanda aka rufe mishi hanyoyin arzikin shi ko hanyar zuwan abokan mu'amalolin shi, to in Allah ya yarda ga hanyar da ake bi insha Allahu a samu ɗaukaka da rufin asiri kuma a tara dukiya. Hakan an kulle maka al'amuranka insha Allahu sun buɗe. To yadda ake wannan aiki insha Allahu ana rubuta wa in yakadu wake wake ƙafa 9. In aka rubuta ƙafa 9 nan insha Allahu za a wanke. Bayan an wanke za a samu icen aradu, icen da tsawa ya faɗa, za a ɗan zuba a cikin rubutun. Idan ba a samu wannan ba za a sassaƙo bishiyar tsakiyar ruwa in Allah yadda sai a zo a zuba a cikin wannan rubutun. Bayan an zuba insha Allahu to za a rubuta Allahu a ruwan gatari. Kamar yadda kuka ga wannan ƙofar a ciki Allahun zai zo. In ya zo Allahun nan to wanda za a ba ma rubutun ya sha za a sa sunansa a tsakiya. An sa a tsakiya, bayan an wanke rubutun an zuba a cikin kwano insha Allahu za a zo a ɗobo rubutun. Bayan an zuba a cikin kwanon nan to insha Allahu shi wannan ruwan gatari mai ƙofar nan kamar yadda kuka gan shi, wadda ake cewa ƙofofin arziki. Dan wannan ibɗali ne da yake buɗe tauraro, yake buɗe ƙofofin arziki. Da Allah a riƙe sirrin nan sosai da ƙarfi, sirri ne mai tasiri mai ƙarfin gaske. To insha Allahu in an sa a wuta yayi jajirin aka ɗauko aka cona lokacin da aka sa a cikin rubutun yawan nan cu, mutum zai ce Allah dukkanin abubuwan da yake, musamman irin ƴan uwa masu fama da zafin jiki, yawan mafarkai, kasala, lalacewa al'amura, mutum ya zauna lazimi yanzu ya ji bai so. Haka matar da ba ta son zaman gidan mijinta ta da zarar zai shigo zaka ji hankalinta ya tashi, tana neman hayaniya da rigingimu da shi. To insha Allahu ga hanyar da ya kamata a bi, bi iznillahi ta'ala za a zauna lafiya da shi. Kowace irin matsala ce ta tsakanin ma'aurata in Allah yadda, ko aka ɗan kasuwa ko malami, in Allah yadda in yi amfani da wannan ibɗali sai ya yi mana addu'a, hanyoyi za su buɗe. Shi na buɗe tauraro ne da buɗe ƙofofin arziki da kira gabar da yamma, kudu da arewa akan abin da ya shafi mu'amala. Abin da ya sa muke sa muku hotuna don abu ya zama dalla dalla yadda babu a yawaitar tambaya. Haka kuma in mutum ya yunƙura zai maka wani jifa, zai ga baƙin aljani da ƙaton gatari, zai ce idan baka ƙyale wani ba sai ya halaka ka. Kuma haka idan har ya ƙyale kan, to bi iznillahi ta'ala shi wannan aljanin zai faɗa mashi, zai halakar da shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan insha Allah ga wani ibɗalin sihiri shi ma da ake cewa sirri ne na taɓa ni ka mutu, ko taɓa ni abubuwan ka su rikice, ko taɓa ni abubuwan ka su kulle. To amma wannan sirri kamar bai kamata a faɗe shi ba, don wasu da dama ƴan uwa in mutum ya samu cikakken ibɗali shi kuma sai ya zama azzalumi. To da Allah mun ba da sirrin nan ne ga wanda suka san ba su sa cutar wani a zuciyarsu ba, ma'ana ba su da fushin kowa kuma su ba za su jefa wani ba, suke neman tsari in wani ya jefe su Allah ya mayar masa da sihirin da makircinsa kansa. To irin waɗannan mutanen su ne mutanen da muka ba mu waɗannan sirri, domin shi sirri ne na taɓa ni ka mutu, ibɗalin sihiri ne na taɓa ni ka mutu, ko tsafi ko mutum yake insha Allahu sai ya karye. To in Allah yadda idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, wa in yakadu ne ake rubuta ta a waƙafuffukan kursiyu, ana rubuta kursiyun wake-wake. Mutum in ya rubuta wa in yakadu Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, zai rubuta wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun da wasali. La takuzuhu sinatun wala nawm, zai rubuta wa in yakadu allazina kafaru da ɗigo babu wasali. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, zai rubuta in yakadu allazina kafaru ba ɗigo babu wasali. A haka har sai an yi kursiyu dai ita ma zabuwa wake wake. To bayan an yi an gama insha Allahu mutum zai wanke wannan rubutun, zai samu waɗancan mahaɗai, idan ya same su zai zuba. Idan ya zuba a cikin rubutun zai dafa rubutun sai ya dafu sosai, zai ce Allah yadda na dafa ruwan nan, na dafa rubutun nan, Allah ka bani dafa'i, ka dafa jikina. Allah dukkanin wani abu da aka yi min na sammu da yake jikina Allah ka lalata, dukkanin wanda za a yi min Allah na sihiri ko na tsafi Allah kada ka ba da ikon abin ya tasiri a kaina. To.
To shikenan sai mutum ya samu wani kwano sai ya tare, sai ya sa ɗan bututu ko kakaki, sai ya dinga zuba rubutun yana fita ta wannan ƙofar. Bayan ya gama, to mutum yana gama sai ya aje wannan gatarin, sai ya samu wannan kakakin ko ledar ko roban da ya sa abin ya tare. Amma za a zuba waɗancan mahaɗan insha Allahu, sai mutum ya taka shi, sai ya ɗauki wannan ruwan gatarin sai ya lulluɓe shi a baki farin ƙyalle. Bayan ya lulluɓe a farin ƙyalle sai ya je masa sallah. Bayan ya yi sallah sai ya haƙa gidan tururuwa sai ya binne. To fa shi wannan sirri sirri ne na taɓa ni ka mutu. In Allah da tsawon rayuwa mai jifa ko mai so ya kulle ƙofofin arzikinka ko hanyoyin samunka, bi iznillahi ta'ala ba zai taɓa samun dama ba. Haka kuma Allah zai dinga juyo maka da hankalin jama'u gabar da yamma, kudu da arewa. Haka harkoki za su buɗe, duk abin da ka nufa in Allah da sai Allah ya tabbatar da wannan abun. Kowane irin abu ne, ko da kuma alheri ne gare ka ba. Sai dai mutum ya nemi abubuwan alkhairin ya fi insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, mai dubin asararu insha Allah. Wannan shine ibɗalin sihir na taɓani ka mutu. Waɗanda suke jin labari, to insha Allah yau gashi daga duniyar asararu an zo muku da shi insha Allah. Kuma a riƙe sirrin a adana shi da kyau don yana da matuƙar amfani. Haka wanda yake da ɗan uwa da ya san yana da irin waɗannan matsaloli na jifa ko mace haka wanda aka ɗaure ma al'amura ta rasa mijin aure, ana iya bata ta yi amfani da shi. Sannan insha Allah sai Fathul aqadi game da macen da aka yi ma ƙullin da duk manemin da ya zo neman aure gurinta, kama kama kamar magana auren za ta yi, sai magana ta zo ta watse, ta wargaje, ta watse. To in Allah da idan ana so a karya wannan sihirin, ko a'a mutumin da da yana kasuwa amma an kama al'amuran shi an ƙuƙƙulle, duk abin da ya yi ko ya tunkara abin bai yiwuwa. Ko a'a wanda yake neman wani matsayi ko sarauta amma an ƙulle lamarin shi, ko a'a ɗan kwangila ko ma'aikacin gwamnati wadda duk abin da ya nema abin bai yiwuwa, ko a'a wanda yake harkar kwangila ko sai da gidaje ko haƙan zinare, irin sirrin da ake yi ɗin nan wadda ake allon kafaɗa, ka ga mutum yana haƙan zinare ko haƙan ma'adanai, ka ga ya ta wahala ya ta wahala ba zai samu ba, amma da ya fita guri sai ka ga wasu in sun zo sun samu. To gaskiya ƙulli ne ake yi. Ko kuwa a'a mace ta ga samari gashi na zuwa gurinta, duk wanda ya zo in ya tafi an mishi magana aure ba zai dawo ba, ko da shi ya magana auren da kanshi in ya tafi sai ka ga bai dawo ba. To insha Allah ga hanyar Fathul aqdi, hanyar warware ƙulluka da sharruka. Wannan Fathul aqdi ne, ma'ana futuhatul abwab, wanda yake buɗe ƙofofin arziki da ƙofofin samuwa da sauransu ga ɗan kasuwa ko malami ko ma wani irin mutum yana iya yin sa. Haka mai safara zuwa wani gurin Allah da idan yana rubuta wannan aiki, to bi iznillahi ta'ala ba zai taɓa tafiya haɗuwa da wani ma'aikaci da bai so ba. Haka wanda yake kowace irin dai mu'amala ake yi insha Allahu gashi. Ana rubuta kamar yadda kuka gani insha Allah, ana rubuta suran nan mai aya 3, wato ba wal asar ake magana ba, ana magana akan iza ja'a. Ana rubuta ta ƙafa 9, kuma kowace aya wa in yakadu tana tafiya haka. Kaga kowace aya za a sa wa in yakadu ɗaya mai wasali, ɗaya mara wasali, ɗaya mara ɗa mara wasali, kamar yadda kuka gani haka ake rubutun har a yi ta wake wake 9. To bayan an yi an gama insha Allah za a wanke rubutun. Idan aka wanke rubutun nan insha Allahu mutum zai samu garin bishiya wacce ta mutu da kanta da garin butun butumi zai haɗa ya daka. Idan ya daka insha Allahu zai samu farin botiki ya zuba rubutun nan, ana shan shi kamar kwana 3 ne ko kwana 9. To fa wanda ya sha wannan rubutun Allah da ya sha arziki, kuma zai ga yadda abubuwa za su buɗe mishi. Haka in mace ce aka mata ƙulli irin rubututtukan da ake na sayihu zaman jam'u a silifas a je a binne a bola, kaga har abada bata buɗu ba, bata auri ba, ko faman na kasafa inna ma yankus, ko na makisi ne fihi abadun dun, irin dai waɗannan miyagun sirrikan da ake amfani da shi, ko lum tunnani lum tuskan lam tafa'al la tafa'al, irin waɗannan dai miyagun ayyukan da ake yi wadda ake ƙulla tauraron mace, kaga ta rasa mijin aure, kaga shi mace shekara 40. Kuma da Allah dai ƴan uwa almajirai mu ji tsoron Allah akan irin waɗannan baƙaƙen ayyukan da yawaitar firraku, domin wata rana abin zai daina yi da kai, kuma mugayen ayyukan ka haƙƙukan su ya dawo kanka.
Irin dai waɗannan abubuwan, ko irin su sirrikan da ake na wala tas'al an sahabil jahim da ake yi akan irin ƙashin mahaukacin kare wadda za a ga mace ta haukace, duk irin wuri kowane irin mugun sirri ne ko mahaukaci aka ma, in Allah yadda zai warke. To insha Allahu za a sha tsawon wannan kwanakin kwana 9. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Haka ko ofis kake da shi, in ofis ɗin ya ƙi zaunuwa, da Allah ai wannan sirri ko ka yi da kanka ko ka sa a yi maka ko wani masoyin ka yi maka ya aika ma, to da Allah a gwada wannan sirrin. Haka kuma ko da kasuwa ne ko shago ba ka son zama. Ana dai shi dai wannan sirri ne na tabdilul amal, na rusa ayyuka, amma kada a yi wa mace mai ciki a bata, nan take cikinta zai zube gaskiya. In dai mace tana da ciki kar a bata, a bari sai in ta haihu. Idan ƙaramin yaro ne ko wanda bai girma ba, dan duk abin da za mu sha mu dinga sha da yaranmu, domin wasu abubuwa da dama mu mun tsare sai kaga ya faɗa kansu. To sai a sha shi, sai a ba yaro cokali ɗaya. Cokali ɗayan nan za a raba masa shi uku, safe, rana, dare. Daga nan kar a ƙara bashi, ba za a ƙara bashi ba. Eh, insha Allah. Haka ko mace ce aka raba ta da mijinta, to da Allah a gwada wannan sirri, insha Allah za a ga biyan buƙata a tattare da shi.